أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ba mu iko na haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wannan ɗan takaitaccen jawabi wanda ba zai fi minti 25 zuwa 30 ba. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da za mu faɗa. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, maganar da za mu a ɗan wannan takaitaccen lokacin, Allah Ta'ala ya sa ta zamto cikin maganar da ake ce maganar da ta zamto takaitacciya, amma kuma wadda take duk waɗanda suka saurari waɗannan ko wannan bayanin sun fahimci haƙiƙanin saƙon da ke ƙunshe cikinsa. Kamar yadda muka sani, khairul kalami ma qalla wa dalla, mafi alkhairin magana ita ce wadda ta zamto takaitacciya, amma dukkanin waɗanda suka saurari waɗannan bayanan sun fahimci saƙon da yake cikinsa. To alhaƙiƙa ba a ƙayyade wani topic takamaimai wanda aka ce a kansa ne ake so in gabatar da jawabi ba. An bar ƙofar a buɗe cewa na iya zaɓar dukkanin abin da nake ganin zan yi magana a kai, sai na yi magana a kansa. To kuma cikin taimakon Allah, daman an gabatar da daura, kuma na san malaman da suka gabatar da waɗannan daurorin ko daurar sun yi bayanai waɗanda suke daban-daban, waɗanda suke da alaƙa kai tsaye ko dai da zamantakewa ta auratayya, ko kuma dai suke da alaƙa kai tsaye da rayuwar mata a shari'ar Musulunci. To duba da wannan, sai na ce to ni bari in zo a madadin in ɗauki wani topic wanda yake da alaƙa ta kai tsaye da rayuwar mace a gidan aure, ko yake da alaƙa ta kai tsaye da rayuwar mata a mahanga ta Musulunci, watakila in na haka sai ya zamto kamar na maimaita abin da wasu suka gabatar a baya ne. To sai na zaɓi cewa zan yi magana akan almar'atu fil Islam, almar'a fil Islam, ma'ana irin matsayi da kuma daraja wadda mace take da shi a Musulunci. Ko shakka babu, mace tana da matsayi da kuma daraja a Musulunci wanda babu wani addini a bayan ƙasa wanda yake da tanadi wanda cikin wannan tanadin da ya yi wa mata ya zamto akwai darajtawa a cikinsa, akwai girmamawa a cikinsa kamar addinin Musulunci. Dukkanin tanadin da Musulunci ya yi wa mata tanadi ne na girmamawa da kuma karramawa. Babu wani addini a bayan ƙasa wanda ya yi wa mata irin wannan tanadin. Wataƙila kamar yadda malamai suke cewa, bididdiha ta tabayyanul ashiya, idan kana so ka gane wato darajar abu, kana so ka gane ƙimarsa, to ka kwatanta shi da kishiyarsa. Idan ka kwatanta shi da kishiyarsa, to a nan ne za ka gane darajar wannan abun kuma za ka gane ƙimar wannan abun. To kamar yadda na faɗa, manyan addinai dai da ake da su a duniya kaf ba su wuce guda uku ba, ko dai addinin Musulunci, ko kuma addinin Christianity, ko kuma addinin Judaism.
Waɗannan su ne manyan addinai da ake da su a duniya baki ɗaya. To idan ka kalli matsayin da mace take da shi a rubuce cikin littattafan dukkanin waɗannan addinan, to lokacin za ka gane lallai Musulunci ba ƙaramin darajta da kuma kimanta mata yayi ba. Bari in ba mu misali guda ɗaya. Dukkanin waɗannan addinan da na ambata, asalinsu Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littattafan da mabiya addinan ke da'awar bin karantarwarsa. Dukkanin littattafan nasu asalinsu kutub ne as-samawiyya, littattafai ne da Allah ya saukar da su. Saboda haka sai ya zamto suna da tushe ɗaya. To bari in ba mu wani misali guda ɗaya a nan. Dukkanin waɗannan littattafan na waɗannan addinan sun yi ittifaki a kan ƙissar Annabi Adam alaihi salatu wassalam a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara halittarsa. Dukkanin littattafan sun yadda cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai shi ne wanda ya halicci ɗan Adam, shi ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma ya halicci matarsa Hawwa. Dukkanin wannan an yi ittifaki. To inda ya zamto an samu bambanci tsakanin addinin Musulunci da su ragowar waɗannan addinan shine bayan halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah Ta'ala ya sanya shi shi da matarsa a gidan aljanna. Amma a aljannan nan ya gaya musu cewa ga wata bishiya guda ɗaya wadda ya haramta musu cinta kamar yadda muka sani. To bayan da suka ci wannan bishiyar wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu cinta, ai kaga abin da ya faru, Allah Ta'ala sai ya tambayi Annabi Adam alaihi salatu wassalam cewa menene ya sa kuka ci wannan bishiyar wadda na haramta muku cinta? To kamar yadda ya zo, afwan, a cikin littafin Genesis, wanda yana cikin littattafan Old Testament, kuma Old Testament shine kamar suke alakanta shi da Attaura, kaga littafin Annabi Musa kenan alaihi salatu wassalam. To da Allah ya musu tambayar a Genesis, sai aka ce da Allah ya tambayi Annabi Adam game da me yasa suka ci wannan bishiyar, sai ya bashi amsa ya ce, "The woman you put here with me, she gave me some fruit of the tree and I ate it." Sai ya ce ai wannan matar da ka sa ta tare da ni, yana nufin na Hawwa'u da ka ajiye ni ni da ita a cikin aljannan nan, ita ce ta bani ɗan itacen wannan bishiyar da ka hana ci, ni kuma sai na ci. Saboda haka yanzu ga baki ɗaya zargin wanda ya aikata wannan laifin sai ya koma kan Nana Hauwa, sai ya koma kanta. To komawar zargin kanta, kamar yadda ya zo a littafin, sai ya nuna da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya gamsu da abin da Annabi Adam ya faɗa. Sai ya ce to punishment ɗin da zai yi wa Hawwa'u shine ya ce, "I will increase greatly the pain of childbearing for you." Ya ce wahala da naƙuda, pain, irin ciwon da kike ji a lokacin da zaki haihu, to zan ƙara wannan ciwon da kike ji a lokacin haihuwa, ciwon naƙuda, zan baki ciwon naƙuda mai tsanani a lokacin da kika zo haihuwa a dalilin wannan abin da kika yi, kika ci ɗan itacen nan kuma kika sa Adamu ya ci. To tun daga nan sai ya zama a addinin, duk addinan guda biyu, da Judaism da Christianity, a littattafansu sai suka nuna mace ita ce asalin wadda take ta jawo dukkanin wani musifa a duniya. Har ma akwai inda suka tabbatar da cewa the birth of a daughter is a loss, cewa wai idan mutum ya haifi ya mace, haihuwar ya mace asara ne. Wannan yana cikin littafin Ecclesiasticus, wanda yana cikin littattafan Bible. Haihuwar ya mace asara ne. To daga nan ne duk wani abu sai aka ɗora a waɗannan addinan na sharri akan mace cewa ita ce asalin abin da suke kira original sin, asalin zunubin da ɗan adam ya yi wa Allah, suka ce mace ita ce wannan dalilin.
Saboda haka duk wani bala'i sai aka ɗauko aka ɗora wa mace. Ita ce dukkanin duk wani gate, wato gateway, duk wata hanya ta sharri sai aka ɗora wa mace a waɗannan addinan. To abin da nake so mu gane a nan, in ka kalli musulunci, Allah bai gaya mana cewa Annabi Adam shi kaɗai shi ne ba shi da laifi, amma Hawwa'u ita ce take da laifi ba. Allah kawai ya ce duk su biyun sun saba masa. Fadallahuma bi ghururin falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kaga Allah da ya zarge su, su biyu ya zarga, ya ce alam an hakuma an tilkuma shajara, yanzu ku biyun nan Adamu da matarka Hawwa, ashe ban hana ku cin waccan bishiyar ba? Wa aqul lakuma, kuma ba na gaya muku ba cewa inna shaytana lakuma aduwwun mubin, cewa lalle hakika shaydan makiyi ne gare ku wanda yake da bayyananniyar kiyayya a fili. Lokacin da Allah ya tuhume su, qala, kaga su biyu ya tuhuma, bai ce Hawwa uban da Adam ba. Da suka tashi bashi amsa ma su biyu suka bashi, qala, su biyu suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu lallai hakika mun zalunci kawukanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. In baka gafarta mana ba kai mana rahama, lallai za mu zamto cikin waɗanda suka yi hasara. To kaga wannan sai nuna musulunci gaba ɗaya Allah ya ce Annabi Adam da Hawwa'u sun saba masa. To kaga wannan sai ya nuna irin yanda, saboda ƙarƙashin waccan maganar akwai abubuwa masu yawan da lokaci ba zai ba mu dama mu fito da su ba. To amma sai ya zama mu a musulunci abin da Allah ya nuna mana kenan. Saboda haka da mace da namiji mu a musulunci duka ɗaya ne, ma'ana matsayinsu ɗaya a gurin Allah. Wanda ya fi daraja a gurin Allah, zamantowar mutum namiji bai mai da shi mai daraja a gurin Allah ba kawai dan shi namiji ne, darajar da za ta fi ta mace. Haka zamantowar mace ita ma mace ce, hakan kurun ba zai mai da ita mai daraja a gurin Allah ba wadda darajar ta za ta fi ta namiji. Me ke nuna darajar namiji ko mace? Tsoron Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce lalle haƙiƙa wanda ya fi kowa cikin ku ku bayina shine wanda ya fi kowa cikin ku jin tsoron Allah. In mace ta fi namiji jin tsoron Allah, to ta fi namijin daraja da falala a gurin Allah. Kamar yadda shi ma in namijin ne ya fi mace jin tsoron Allah, to ya fi ta falala da daraja a gurin Allah. Amma zamantowar ki mace kurum hakan bai mai da ke kin fi namiji daraja ba, kamar yadda zamantowar namiji shi ma namiji kurum hakan bai mai da shi ya fi mace daraja a gurin Allah ba. To saboda haka wannan yana nuna tun a matakin farko yadda addinin musulunci ya karrama mace. Abu na biyu da nake so in ja hankalinmu a kansa shine irin wannan kyama da kuma tsana da waɗannan addinan a cikin littattafansu suka nuna wa mace. To shi ne fa ya zamo sila da kuma jagora ga mushirikan Larabawa yadda suka riƙa binne 'ya'yansu mata da rai. Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Suratun Nahali ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah Maɗaukakin sarki a nan ya gaya mana wata al'ada da mushrikan Larabawa suke yi kafin zuwan musulunci, shine suna kyamar 'ya'ya mata. Kuma duk irin wannan tunanin shine ya haifar musu suma kuma ya zamo jagora gare su Wajen kulle irin wannan aƙidar a cikin zuciyarsu cewa mace gaba ɗayanta sharri ce. Saboda haka sai suka zamto duk sanda aka haifar musu ‘ya mace, to suna binne wannan ‘ya mace ne da ranta. Shine abin da wasu mutane suke yin cikin mushrikan Larabawa. Domin akwai abubuwa guda uku wanda mushrikai suka riƙa yi a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci. Abu na farko, ma'ana duk sanda aka yi wa mutum haihuwa, to sun kasu gida uku iyayen da aka haifar musu mace a cikin mushrikan Larabawa kafin zuwa musulunci. Kashi na farko, sukan ɗauki shawarar kurum su haƙa rami su binne yarinyar nan tun tana ƙanƙanuwa kamun ta girma, sai su haƙa rami sai su sa ta su binne ta da ranta har ta mutu. Kashi na biyu kuma, su sun ɗauki cewar kurum za su gina wani ɗaki ne na musamman cikin gidansu, sai su kulle ta a ciki, babu inda za ta je, nan za ta zauna har ta mutu. Har ta mutu. Su ne kashi na biyu da suke da wannan aƙidar. To kashi na uku su ne waɗanda sukan ɗan iya riƙe ta ɗin ta ci gaba da rayuwa tare da su, amma duk wani wulaƙanci da wata tsana ta duniya da tsangwama za a ɗora a kanta. Shine kamar yadda Abdullahi ibn Tahir cikin wasu baituka yake faɗa, ya ce likulli abi bintin yura'i shu'unaha thalathatu asharin idha hamada sihru fa ba'lun yura'iha wa khidrun yakinnuha wa qabrun yuwariha wa khairuhumul qabru. Wace likulli abi bintin yura'i shu'unaha, wa yake cewa dukkanin wani mahaifi wanda yake mahaifi ne ga wata yarinya mace, wanda shi yake kula da al'amarin wannan yarinyar tasa mace da ya haifa, to a ƙarshe yana da zaɓin surukai guda uku, shine salafatu ashar. Yana da zaɓi na surukai guda uku, ma'ana wai duk mutumin da yake da ya mace a jahiliya to yana da zaɓin surukai uku na wannan ‘yar tasa mace. Siriki na farko ya ce fa ba'alun yura'iha, ko dai ya yadda ya aurar da ita ga wani wanda zai zamo mijinta, wanda wannan da ya zamo mijinta shi zai ci gaba da kula da al'amuranta. Wannan shine zaɓinsa na farko. Ya ce wa khidrun yakinnuha, ko kuma a samu ɗaki a gina shi sai a killace ta a cikin wannan ɗakin, a nan za ta yi rayuwa har ta mutu ba tare da a yi ta aure ba. Na uku kuma wa qabrun yuwariha, ko kuma zaɓi na uku shine kabari wanda zai binne ta a ciki, shine ya je ya haƙa kabari tana da ranta ya danna ta ciki ya mai da ƙasa ya rufe har ta mutu. Ya ce to duk wanda yake da ya mace a jahiliya, waɗannan abubuwan guda uku su ne suke zama matsayin sirkansa wanda zai zaɓi ɗaya daga cikinsu. Amma shi daga ƙarshe sai ya ce wa khairuhumul qabru, amma wanda na ga yafi alkhairi cikin dukkanin waɗannan surukan guda uku da mutum yake da zaɓinsu a lokacin da yake da ya mace, ya ce to ni wanda na ga yafi alkhairi shine alƙabaru, kawai ka haƙa kabari ka binne ta. Wannan shine yanda wato Larabawa mushrikai a jahiliya suka riƙa yi wa mata, saboda sun ɗauke su ba su da wata daraja ko wata kima a gurinsu. To dalilin wannan abin da suka yi, da musulunci ya zo, Allah Maɗaukakin sarki sai ya haramta wannan mummunar ɗabi'a, mummunar al'ada da mushrikan Larabawa suke yi. Allah ta'ala ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da kausasan bayanai, ya yi amfani da kakkausan harshe wajen zargin mushrikai waɗanda suke aikata irin wannan mummunar ɗabi'a. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya gaya mana kai tsaye a cikin Alƙur'ani cewa da ‘ya mace da kuma ɗa namiji dukkaninsu kyauta ce daga gurin Allah. Duk wanda Allah ya bashi ‘ya mace da duk wanda Allah ya bashi ɗa namiji to kyauta ce daga gurin Allah. Domin daman ai ‘ya'ya ni'ima ce. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat Lokacin da Allah ya lissafa irin ni'imomi da ya yi wa mutane, sai ce daga cikin ni'imomin Allah ya halitta muku mata, kuma da ya halicci waɗannan matan, ta silar waɗannan matan naku kuke samun ‘ya'ya. Allah sai ya ce ta silar matan naku kuke samun ‘ya'ya. Saboda haka wannan sai ya zama Allah ya lissafa mata da ya halitta wa mutane a matsayin ni'ima ce daga cikin ni'imomin da ya ni'imta bil'adama da su. Allah ta'ala ya sake faɗa game da cewa shi ne ke ba da kyautar ‘ya'ya maza da mata ga wanda yake so. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, lillahi mulku samawati wal ardi ya khluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halitta muku mata. Ja'al Allah Maɗaukakin sarki shine wanda mulkin sammai da ƙasai suke nasa ne. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Don haka ya habu liman yasha'u inatha, wanda Allah ya ga dama sai masa kyautar ƴaƴa mata, sai kaga duk ƴaƴansa zuriyan mata ne, kuma kyauta ce daga gurin Allah. Wai habu liman yasha'u zukur, wanda ya ga dama sai masa kyautar ƴaƴa maza, kaga ƴaƴansa kaf duk maza ne. Aw yuzawwijuhum zukranan wa inatha, ko ya gauraya wa mutum mazan da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ma Allah ya ga dama sai ya bashi ba tare da ya haihu ba. Innahu alimun qadir. To kaga wannan Allah madaukake sarki sai ya nuna da cewa a'a, da maza da mata dukkaninsu matsayinsu ɗaya a gurin Allah. Duk wancan kyamar mata da ake yi a matsayin 'ya'ya, har kyamar ta kai ga kashe su a wasu al'ummomin, Allah ta'ala duka ya haramta, ya ce kuma duk wanda ya yi haka zai haɗu da mummunan sakamakonsa a gurin Allah ranar alkiyama. To da Allah tun daga nan ga mutumin da yake mai hankali zai fahimci cewa wannan addini ne ya fara karrama ko ya karrama mace, ya mata tanadin da babu wani addini wanda ya mata irin wannan tanadin. Musulunci ne. Kai don ma wannan ɗabi'ar ta ƙyamar 'ya'ya mata a kore ta a musulunci ga baki ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Anas wanda Imamu Muslim ya rawaita a cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ala jariyataini hatta tablugha jaa yawmal qiyamati ana wa huwa kahataini. Yace man ala jariyatain, dukkanin wanda ya ɗauki nauyin ‘ya'ya mata guda biyu, ya ɗauki nauyin buƙatunsu na rayuwar yau da kullum, hatta tabluga, har suka kai shekarun girma, shi yake ɗaukan nauyin buƙatunsu tun suna ƙanana har su kai shekarun girma. To duk wanda ya haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ja'a yawmal qiyama, zai zo a ranar alkiyama, ana wa huwa kahataini, ya ce ni da shi kamar haka za mu zo ranar alkiyama. Damma asabi'ahu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sai haɗa ‘yan yatsunsa haka biyu, ya ce ranar alkiyama haka za mu zo ni da shi kamar haka ranar alkiyama. Kaga duka dan a nuna daraja ta ‘ya mace, cewa idan Allah ta'ala ya baka ‘ya mace ni'ima ce babba ya maka, saboda haka sai ka tsayu ta hanyar ɗaukar nauyinta da kula da bukatunta na rayuwar yau da kullum har zuwa lokacin da za ta girma. To in har kai hakan, to shakka babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama za ka shiga aljanna tare da shi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan yana nuna yadda musulunci ya karrama mace. Sannan kuma abu na biyu ta fuskar ilimi, a cikin waɗannan dukkanin addinan babu addinin da ya karrama mace ta fuskar ilimi, wanda ya ba ta dama cewa lallai ta je ta nemi ilimi kuma ta karanci ilimi don ta samu ilimi. Amma idan ka kalli ragowar addinan, to za ka ga su a littattafansu ma sun haramta wa mace dukkanin wani abu da yake da alaƙa da magana a cikin guraren bautarsu, ballantana ma ta yi tambaya ta ilimi a ƙarar da ita game da wani abu da aka tattauna na ilimi. Babu wannan, kamar yadda littafin Talmud yana cikin manyan littattafan Judaism, Talmud na Yahudawa ne.
Abinda suka faɗa a ciki kenan, cewa kai tsaye mata an killace su, an hana su, babu su babu karatun littafin Attaura, ba za a karantar da su Attaura ba. Kaga tunda ba za a karantar da su Attaura ba, za su sami ilimin da ke cikin Attaura? Ba za su samu ba. Don haka za su zauna da me? Da jahilci, da jahilci. To haka kuma abin yake har a Christianity tabbas, kamar yadda wannan yana nan cikin littafin Timothy, wanda shi St. Paul abin da ya faɗa a ciki kenan, cewa su mata, women should remain silent in the church, they are not allowed to speak. Ya ce mata in suka shiga coci, to kurum shuru za su yi, su ja bakinsu gum. They are not allowed to speak. Ya ce ba a yi musu izinin yin magana ba a coci. Har yake cewa in har suna da wata tambaya da suke so su yi, to in sun koma gida su tambayi mazajensu, su kuma su ba su amsa. Amma ta buɗe baki ta yi magana a coci, aka ce ba daidai ba ne, an hana. Amma kaga muku a Musulunci, Suratul Mujadila ko kuma Mujadala duk ana faɗa. Menene sababin saukar Suratul Mujadala? Ai mace ce, Khawla, wadda ta zo tana yin complain ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mijinta ya yi mata zihari, ya yi mata zihari, mijinta ya mata zihari. Wannan ziharin da ya mata ya mai da ita, ita ba wadda take da miji ba, kuma ita ba baiwa ba wadda ba ta da miji ba. Domin duk wanda yawa matarsa zihari a gurinsu a wancan lokacin, to ta zama haramun gare shi, ba zai ƙara wata mu'amala ta auratayya da ita ba. Sannan kuma ita ba a sake ta ba, ballantana ce je ta auri wani mijin. Haka za ta zauna har ƙarshen rayuwarta. Lokacin da mijinta ya mata haka, ta rasa yadda za ta yi, sai ta tafi gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta kai kuka ga abin da yake damunta, ga abin da yake faruwa. Don haka yanzu ya za a yi? Dalilin wannan Allah ya saukar da qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Kaga tattaunawar da suka riƙa yi da Manzon Allah da ita, sai zama Allah ya ce yana jin duk tattaunawar da suka yi. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya akan haka. Don haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Musulunci ya karantar da mata, ya yi musu wa'azi, in suna da tambayoyi suna yi masa tambayoyi kai tsaye. Kaga wannan buɗe ƙofa kenan ta neman ilimi, domin daman miftahul ilmi as-su'al, mabuɗi da ake buɗe ƙofar ilimi da shi shine ta hanyar tambaya game da abin da baka sani ba. To wannan a taƙaice wato yana nuna mana ta ɓangarori daban-daban yadda Musulunci ya karrama mace ya kuma girmama ta. To abin da zan rufe magana ta da shi shine, to ku duba irin wannan girmamawa da kuma karramawa da Musulunci yawa mace. Wannan wani ɗan ɓangare muka taɓa shi ma a gurguje-gurguje, muna ɗan tsatsallake wasu abubuwan saboda yanayin lokaci. To dubi irin karramawar da Musulunci ya yi wa mace. Yanzu to akwai wanda zai zo ya gaya miki a matsayinki na mace cewa yin biyayya ga littafin Allah da kuma yin biyayya ga hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tauye darajar ki ne? Akwai wanda zai iya gaya miki haka? Ba wanda zai iya gaya miki haka. Ki biyayya ga littafin Allah, ki biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine kina nuna godiya ga irin karramawa da kuma girmamawa da Musulunci ya yi miki a matsayinki na mace. Babu wani tsari a duniya ma kaf, kowanne irin tsari ne, in ma ka ajiye maganar addinai a gefe, wanda ya yi ke da ingantaccen tsarin wato da ya girmama mace sama da addinin Musulunci. In ma ka ajiye ragowar addinai, dukkanin tsarin da yanzu muke tafiya a kansu ko duniya take tafiya a kansu, to babu wani tsari da ya girmama Musulunci kamar ya girmama mace kamar addinin Musulunci. To ina jan hankalinku, kada wani ya zo ya ce Musulunci yana tauye haƙƙin mata, Musulunci ya mai da mata koma baya a cikin al'umma, babu wata rawa da suke iya takawa. Wannan duk zantuka ne na banza. In aka zauna aka yi zube ban ƙwaryata, ku kawo hujjojinku, Musulunci ya kawo nasa, Za ka ga ba wanda zai iya tsayawa a kan hujjojin da musulunci a gaban musulunci face sai musulunci ya kau da shi, domin hujjojin musulunci sun fi ƙarfi. Saboda haka abin da nake kira gare ku shine lallai duk abin da aka karantar da ku cewa Allah ne ya faɗa a cikin littafinsa, ko aka karantar da ku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa a cikin tabbatacciyar sunnarsa, to lallai abin da ya zama wajibi kanku shine ku yi aiki da wannan abin kuma ku yi imani da shi, ku riƙe shi. Daman Allah ta'ala haka ya ce, law annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Idan da mutane suna aikata duk abin da ake yi musu wa'azi game da shi, to da hakan ya zama shine alkhairi gare su. Allah ce in ko mutane suna aikata abin da ake musu wa'azi kansa, la'atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su wani babban lada mai girma daga gurinmu. To duk abin da aka yi muku wa'azi a wannan daurar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, hukuncin kaza kaza, ga yanda za ku yi zamantakewa ta gidan aure, ga yanda za ku mu'amalanci 'ya'yanku da kuka haifa, ga yanda rayuwarku ya kamata ta kasance. In dai an kawo muku hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nassin Qur'ani, to bai kamata a ce wani daga baya ya ziga ku ku ji cewa wannan hukuncin wai danne haƙƙinku ne, ko kuma wannan abin da Allah da manzansa suka faɗa kamar an mai da ku koma baya ko an fifita maza a kanku. Babu wannan a musulunci. Dukkan waɗannan di'aya ne wanda babu hujja a kansu. To ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin duk karatuttukan da kuka yi a cikin wannan daurar da aka yi, kuma 'yan takaitattun bayanan da muka gabatar yanzu muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka a ciki. Kuma kamar yadda na fara gabatarwa, muna fatan Allah ya sa wannan ya zamto cikin khairul kalami ma qalla wa dalla, ɗan takaitaccen maganar da aka yi wanda kuma waɗanda suka saurari maganar suka fahimci saƙon da ke kunshe cikinta, to Allah ya sa wannan bayanin namu yana cikin irin waɗannan bayanan. Allah ta'ala ya taimaka mana, Allah ta'ala ya dafa mana cikin dukkanin al'amuranmu. Ina ganin nan ne zan dakata. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.